Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan aro kashi na 14. Da mamaki Umma take dubansa. Alhaji Isiyaku ya kuma murmusawa yana jinjina kai. Ƙwarai, kuna buƙata ta Umma. Ya kamata ki sake tunani akan wannan al'amarin. Ki tuna makomar rayuwarku, musamman yanzu da babu mahaifin yaranki. Ki tuna halin rayuwar da za ku fuskanta. Shin kina tunanin Sadiya za ta samu miji ne bayan da abubuwan da suka faru? Kin dai ji da kunnuwanki irin maganganun da mutane suke a unguwa. Kina tunanin akwai wanda zai zo ya aure ta a haka? Ya kuma kannare idanunsa yana dukar da kansa. Amma ni zan biya muku bashishshika, sannan zan auri aiki, na ɗauke ta daga nan garin. Zan kai ta can da nisa inda babu wanda zai santa. Gaba ɗayan kuma za ku bar nan, za ku koma sabon waje. Ku koma sabuwar rayuwa a can inda babu tashin hankali babu komai. Hawaye suka gangaro wa Umma. Kafin ta furta wata kalma suka ji sallama daga waje. Bashiri ta miƙe, dan ba muryar kowa ba ne face Aminu, dillalin da ya ba su hayar gidan da suke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Umma kawai take nanata a zuciyarta. Ta daga ido ta kalli gilas ɗin wundan da ta ba da 'yan dabanta suka fasa. Murya na rawa take faɗin, Malam Aminu, barka da safiya. Uwani ba wannan ya kawo ni ba. Zuwa ne don na tabbatar kun fice daga gidan nan. Don ba zan ɗauki asara irin haka ba. Zaman ku a gidan nan babu alkhairi. Dama ba ku biya kuɗin hayar bara ba, ga na bana. Saboda mutuwar mijinki yasa na ɗan ɗaga muku ƙafa. Na yi niyyar na muku mutunci na bar ku ku zauna har ki gama takaba kafin na sallame ku. Amma tun da abin ya zama haka gaskiya za ku tattara ku fice daga gidan nan, dan amana Alhaji ya bani. Tun da nake masa dillanci a gidajen hayarsa a unguwan nan, ba mu taɓa samun matsala da kowa ba, kuma ba zan fara a kanku ba. Dan na kula ku masifa da tashin hankali ne yake bibiyar ku. Don haka kawai ku biya kuɗin hayar ku ƙara gaba tun kafin Alhaji ya ji wannan batu. Cikin rawan murya Umma take faɗin, Malam Aminu, dan Allah ka yi haƙuri, ka taimake mu, ka rufa mana asiri yadda Allah ya rufa maka. Idan muka tashi daga nan ban san ina za mu je ba. Don Allah ka ji tausayin mu. Ka bari ko ta kaban nan ne na gama. Ina da yara Malam Aminu, ban san ina zan kai su ba idan muka tashi daga nan. Malam Aminu ya girgiza kai yana kallon wani gefe daban don makar ta bashi tausayi. A'a uwa ni, gaskiya ba zan iya ba. Gidan nan nima amana ne a hannuna. Kawai ki daina roƙona, don ba zai yi ku ci gaba da zama a nan ba. Maganar gaskiya kenan. Ya ƙara shi yana mai jaddada maganar tasa. Alhaji Isiyaku da ke gefe ya gyaran murya, sannan ya ce, Aminu ka yi haƙuri kar ka tashe su. Ni zan baka kuɗaɗen da kake bin su. Zan kuma biya asarar da ta bawa taiwa gidan. Mu ƙarasa gidana ka amshi kuɗaɗen. Umma ko baki sake take duban Alhaji Isiyaku. Ta rasa wanne za ta yi, don ba ta da bakin magana a halin yanzu. Tana ganin Alhaji Isiyaku da Aminu suka wuce. Aminu yana faɗin, wallahi ba dan kai ba Alhaji da sai sun bar gidan nan yau, dan na lura tsautsayi ke bin a halin. Jiyo da Umma za ta yi sai ta ga Sadiya na tsaye a bayanta, hawaye na bin fuskarta. Su duka biyun babu wanda ya iya cewa komai, sai rungume juna suka yi haɗi da sakin kuka mai ban tausayi. Fufore. Yanda ce ta yi wa Ajidda iso zuwa falon Anti Nuratu. A nan suka tadda Inne har ma da Anti Shema'u. Ajidda ta rusuna ta gaishe su, sai kalle-kallen kayan alatin da aka ƙawata falon da su take. Tab, lallai, da a ce za ta iya kwashe wannan kaya ta kai wa Kyallu, da ta gama siye zuciyar Kyallu da imaninta. Yayin da take kalle-kalle tana ɗaga kai ya sa Shema'u ta zuba mata idanu. Fuska a yatsune ta ce, ke, ki yi abin da ya kawo ki ki tafi, kin tsaya sai faman kalle-kalle kike. Tsawar da Shema'u ta daka mata sai da ya sa ta ta zabura, ta kame waje guda. In ne ko a hasala ta katse Shema'u da faɗin, haba Shema'u, ki bi ta a hankali mana. Me abin faɗa a nan? Ba kya ganin yarinya ce? Shema'u ta ɗan sassauta murya ta ce, in ne babu wata yarinta, mugun ƙauyanci ne kawai. Ƙauyanci? Ke ɗin yaushe kika waye? Kin san dai ni ko da wasa bana ɗaukar wulaƙanta ɗan adam. Ki ƙyale yarinya ta yi aikinta a natse. Zo ki fice, don bana son zaman naki a nan ma. Shema'u ta ɗan ɓata fuska ta fice ranta bai so ba. In ne ko ta ci gaba da sababi. Ajida kuma ta yi wa Shema'u gwalo, cike da jin daɗin bayanta da Inne ta bi. Mamaki ya cika Shema'u, don ta ga sanda Ajidan ta mata gwalo, har da kashe mata ido ɗaya. A ranta ta ce lallai wannan yarinya sai ta gyara mata zama. Tana ficewa Ajida ta saci kallon Inne, sai ta ga ita ma innan take kallo, ga kuma murmushi akan fuskarta. Taho mu je, Inna ta ce, yayin da take miƙewa tsaye ta nufi ƙofar ɗakin Anti Nuratu. Ajida ta bi bayan ta rungume da jakar magani, har lokacin sai kalle-kalle take tana ƙarewa gidan kallo. Suna ficewa daga lungun Alhaji Isiyaku ya miƙa Aminu hannu suka tafa yana sakin wata muguwar dariya. Kai Aminu, na ji daɗin yadda ka musu barazana. Na tabbata yanzu ba su da yadda za su yi face su amince da ni.
Aminu ya dafe kuɗaɗensa yana ƙirga su da faɗin, "To ai kai ɗin ne ba na wasa ba, Alhaji. Na gode ƙwarai. In kana so gobe ma ni zan iya koma in ƙara musu barazana." Alhaji Isiyaku ya kuma saba babbar rigarsa yana sakin dariya. "Aminu, Aminu, ai bayan abin da ya faru yanzu dole ne su amince da ni. Idan ko ba haka ba, ba su da muhalli. Kaga ba su da sauran zaɓin da ya wuce su amince da ni." Suka kuma sheƙewa da dariya, Aminu na kuma godiya. Da haka suka yi sallama, Alhaji Isiyaku ya wuce. Fufure. Tunda Inne ta tura ƙofar ɗakin gaban Ajidda yake yankewa. Ba ta san me za ta gani a cikin ɗakin ba, amma zuciyarta sai tsananta bugu take. Bugun zuciyarta ya ƙara sanda ta hango matar kwance a kan gado, idanunta a limshe. Sumata da take kamar ta Indiyawa ta rufe ɓangaren fuskarta. Fuskarta ta yi fayau irin ta marasa lafiya. Don ko da gani ba wata fara bace cancan, tsananin jinya ne sa fuskarta ta yi fari. Sai dai ga dukkan alamu tana da yalwar suma, irin mai tsananin santsin nan. Ajidda ta ci gaba da takowa a hankali tana jin zuciyarta na wani irin fusga tana duban matar. Kyalli ta sha kwantar da majinyata a gidanta, tana musu magani da rawar bori, wanda akasari mutuwa suke. Amma ko kusa bata taɓa karo da matar da ganin ta yi mugun raunana mata zuciya ba irin wannan. Ta ci gaba da takowa zuwa gadon da matar take kwance, Inne na hankalce da ita ta ƙaraso. Ganin ta zuba Anti Nuratu idanu ta kasa janye idanunta, yasa Inne ta gyaran murya ta soma faɗin, "Shekaru 15 kenan tana kwance haka. An gwada magunguna da dama, an je ƙasashe da dama, amma babu abin da ya canza. Haka aka haƙura aka dawo da ita. Shi yasa muka yanke shawarar dawowa gida ko Allah zai sa a dace." Ajidda ta sa hannu ta share hawayen da ta je suna ƙoƙarin sauko mata. Inne ita kuma dubanta ta ce, "Ban tambaye ki ba, ya sunan ki ne?" Ajidda ta ɗago tana duban Inne. "Sunana Ajidde." Ajidde. Inne ta nanata. Sai kuma ta saki murmushi tana faɗin, "To ina fata maganin ki ya mana aiki, Ajidde. Ina fata Ubangiji ya sa mu dace da maganinki. Allah ya nufa maganin Nuratu na cikin tafin hannunki." Ajidda ta ɗago da manyan idanunta farare ƙal masu gauraye da hawaye tana duban Inne da su. Bata iya furta komai ba, sai ta duka a gaban gadon tana ƙoƙarin buɗe jakar maganinta. "Amma Hajiya, ko zan ɗan samu ƙaramin kwano?" Ajidda ta tambaya tana duban Inne. Inne ta sakar mata murmushi ta ce, "Ki kira ni da Inne, kin ji?" Ajidda ta maida mata martanin murmushin tana jinjina kai, sannan ta ce, "To Inne." Inne ta kuma murmusawa, sannan ta buɗe murya ta kira Hindu. Yayin da ta shigo ta risina ta ce, "Inne, gani." "Ki je ki kawo mata kwano ƙarami." "To Inne." Yayin da ta amsa tana mai ficewa. Ajidda ta yi zuru tana jira ta ga ko Inne za ta fice, amma ba ta fita ba. Duk addu'a da take a cikin zuciyarta matan nan ta fice daga ɗakin domin ta gudanar da abin da Kyalle ta turo ta ta yi, amma ta ƙi ficewa. Yayin da ta dawo da ɗan ƙaramin kwano ta miƙa ma Ajidde, Ajidde ta amsa tana mata godiya. Har lokacin da Inna na zaune akan kujerar da ke kallon gadon da Nuratu take kwance. Ajidde kuma tana zaune a gaban gadon tana ƙoƙarin ciro haɗin maganin. Wani irin ruwa ne a cikin wata gora da aka fafe samanta. A hankali ta zuba ruwan a cikin kwanon. Sai da ta gama zuba sannan ta ciro haɗin maganin tana tuna bayanin yadda ake haɗa shi daki-daki. Tana gama haɗa ta riƙe a cikin hannayenta guda biyu tana duban matar da ke kwance. Hannayenta ko sai rawa suke, zuciyarta na wani irin tsinkewa. Ke Ajidda, ki yi ƙoƙarin saita kanki mana. Idan ba so kike kuma asirin ki ya tonu ba. Zuciyarta ta gargaɗe ta. Ta ɗan juyo ta dubi Inne wacce ita ma Innan dubanta take. Inne, na ce ko za ki ɗan tallafo min kanta ne in ba ta maganin. A daidai lokacin Mu'azzam ya sallama ya shigo da kayan tirenin a jikinsa. Ga dukkan alamu ya dawo daga morning jogging ne. A tare Inna da Ajidda suka dubi mai sallamar. Zuciyar Ajidda ta yi wani irin tsinkewa. Ƙiris ya rage bata tuntsalar da ruwan maganin da ke riƙe a cikin hannunta ba. Duk da ba da wannan shigar ta gan shi ba, fuskarsa bata ɓace mata ba. Ta tuno sanda ya nuna ta da bindiga daga inda yake akan bishiya. Gaisa Mu'azzam yake da Inne, amma Ajidda bata janye idanunta daga kallonsa ba. Har sai da Inne ta ce, "Yauwa, Madubo, tunda ka shigo ma ka taimaka mata ta ba Nuratu maganinta. Dama zan kira Hindu ne, tunda ni ba ƙarfin ɗaga ta ne da ni ba. Amma tunda ka shigo sai ka taimaka mata." Ma'azam ya juyo yana duban yarinyar da za ta ba wa mahaifiyar tasa magani. Ƙori ya mata yana so ya ɗago inda ya san fuskarta. Ta so ta masa kamanni da fuskar da ya sani, amma ya kasa tuna ina ya san fuska. Haka kurum sai yanayin ta yi masa zubi da marasa gaskiya, abinka da wanda ya saba karo da masu laifi. Shi ba ma wannan ba, mamaki yake, wai wannan 'yar ƙaramar yarinya ce za ta ba mahaifiyarsa magani. Jiyo muryar Inna da ya tana faɗin ya tallafo kan mahaifiyar tasa a bata magani kan lokaci ya ƙure, ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. A hankali yake takowa har ya iso kusa da Ajidde. Ita ko sai kau da fuska take alamun ba ta son ya gane ta. Idanunsa na kan Ajidden yake ƙoƙarin tallafo kan mahaifiyarsa.
Duk iya tunaninsa ya tuna ina ya santa, amma ya kasa. Maido da dubansa ya ga mahaifiyarsa, ya yi ƙoƙarin ɗago kanta. A Jidda ko sai rawa hannunta yake, a ƙoƙarinta na ta kai kwanon kusa da bakin Anti Nuratu. Dakata, ya faɗa yana duban ruwan maganin da yake baƙin ƙirin. Cak a Jidda ta tsaya, zuciyarta na ci gaba da tsinkewa. Wannan ruwan za a bata? Ya tambaya yana kuma duban ruwan. In ne ta ta ce maganin kenan ai, shi za a bata, ka san haɗe-haɗe ne. Amma inna wannan ai zai iya cutar da lafiyarta, don ba mu san da me da me aka haɗa ba. Sannan wannan yarinya ita ce mai maganin dama? Inna ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin banda abin kamar dubo. Jinjiri ma ai sai ya baka magani kuma a dace in Allah ya nufa. Kar ka damu da yanayin wanda zai ba da maganin. Kawai ka yi addu'a dacewa. Mu dai fatanmu shine Allah ya sa a dace. Ya jinjina kai a hankali yana mai da dubansa ga ruwan maganin. Ita ko a Jidda idanunta na ga hannun Mu'azzam da ya tallafe mahaifiyarsa da shi, wanda suke fresh da su. Ta kasa janye idanunta daga duban yatsunsa waɗanda suke dogaye kamar yadda shi ma yake da tsayi. Tsabar kallon yatsun hannun nasa da take ƙirsa rage bata ɗora mami magani a hanci ba. Mu'azzam ya carbe riƙe mata hannun da take ƙoƙarin kai maganin hancin mahaifiyarsa. Jan hannun nasa akan hannunta ya sanya ta ɗagowa a zabure tana dubansa, zuciyarta na wani irin yankewa. Shi ko ya sha mur. Concentrate, ki kula, ya faɗa fuskan nan babu walwala. A Jidda ta jinjina masa kai. Sai dai jin bai sakar mata hannu bai sa ta kai dubanta ga hannayen nasu. Sai a sannan shi ma ya dubi inda take kallo, a hankali ya sakar mata hannu sannan ya kuma tallafe kan mami sosai. Wani irin nan ya ajiye zuciya a Jidda ta sauke, sannan ta soma ƙoƙarin ba mami maganin. Daidai za ta kai maganin bakin mami Mu'azzam ya basmala a hankali. Bata san dalili ba, amma sai take jin wani irin nutsuwa na sako mata a lokacin da yake ambatan Allah. A haka a Jidda ta bata maganin, rabi na shiga bakinta rabi na zubowa a jikinta. Inna ta ƙaraso ta gyara mata nafkin ɗin da ke ɗaure a wuyanta, har sai da Ajida ta ida bata ruwan maganin kafin Mu'azzam ya maida ta ya kwantar. Ya dafe goshinta da gumi ke tsatsafowa tun sanda aka fara bata maganin. A hankali ya share mata zufa, yana mai kuma gyara mata kwanciyarta. Ya jima yana duban fuskar mahaifiyar tasa yayin da Ajida ke ƙoƙarin tattare kayanta. Allah ya baki lafiya mami, ya faɗi yana maida mata sumarta cikin hular da aka rufa mata. Ajida ko samun kanta tai tana mai furta amin. Ya yi saurin dubanta don ya ji amin ɗin da ta ce. Sai ya soma ƙoƙarin tuno inda ya san muryarta. Amma nan ma shiru, bai iya tuno komai ba. Ganin zai ba kansa wahala babu dalili ya sa ya miƙe yana duban agogon da ke ɗaure a tsintsiya hannunsa na hagu. Abinci fa, ko sai an jima? Inda ta tambaya cike da kulawa. No, sai zuwa an jima inne. Zan yi wanka ne yanzu. Yana faɗin hakan ya nufi ƙofa. Inne ta jinjina kai tana faɗin a fito lafiya. A Jidda ko Allah Allah take ta gama abin da take tafi ce daga gidan kafin wannan mutumin ya kama ta, don ta lura san bai gane ta ba. Ta murmusa cikin zuciyarta tana faɗin ta ina ma zai gane ta, bayan yau ɗin gaba ɗaya ta canza yanayi. Yau ɗin jan hoda ta shafa, wadda ta ƙara baƙar fuskar ta haske, sannan bata cika kwalliya ba, kaɗan tai, kuma har hijabi ta saka, ba kamar waccan ranar ba. Gaba ɗaya dai ta sauya yanayi yanda ba lalle ne a gane ta ba. Canza yanayi da kamanni duk yana cikin ɗabi'ar Ajidde, tun da dama damfarar mutane Kelly ta ɗora ta a kai. Mai dabara irin nata dole ne ya sami 'yan dabaru na ɓadda kama daban-daban. Ta kuma murmusa a cikin zuciyarta tana faɗin woni a Jidde, gaskiya na iya shashantar da mutane, tunda na shashantar da wannan ƙaton. Muryar Inna ta tsinkayo tana faɗin Ajidde, idan kin gama da maganin nata sai ki zo ki ci abinci ko? Hinda za ta zuba miki. Ajidde ta girgiza kai tana faɗin a'a inne, na gode, sauri nake akwai inda zan je in kai magani. Inna ta ce a'a, ai kuwa dole ki ci abinci, dan ni ba a zuwa gidan nan a fita ba a ci komai ba. Kin ji ko? Jira ni a nan ina zuwa. Ajidde ta jinjina kai tana murmusawa, Inne ta fita, sai Ajidde ta miƙe tana ƙarewa ɗakin kallo. Ya zama dole ta nemi abin da za ta ɗauka ta kai ma Kyallu. Sai dai sam idanunta ba su gane mata wani abin da za ta iya ɗauka ba. Sannan ba ta jin za ta iya satar ma Kyallu wani abu a ɗakin majinyaciya irin wannan. Yanzu ya za ta yi? Ba ta isa ta koma Kyallu hannu banza ba, don ta tabbata muddin ta koma mata a haka a ɗakin awakai za ta kwana. Tana tsaka da tunanin ta hangi ƙofar ɗakin a buɗe, a hankali cikin sanda ta fito daga ɗakin. Wani dogon kwarido ta hango da ya miƙe zuwa ɓangaren hagu. Ga wasu ƙofofi nan kana iya hangowa. Sanda a Jidda ta somayi tana bin waɗannan ƙofofin, tana tafi tana hangen wata kamar bata ƙarasa rufewa ba. Ta washe baki a hankali tana faɗin sa'ar ki ta zo a Jidde. Da sanda ta isa jikin ƙofar tana tura ta a hankali. Ɗakin tas-tas yake, sai ƙamshin 'yan gayu da ke tashi, kamar da yadda ta ce a cikin zuciyarta. Ta limshe idanunta tana shaƙar ƙamshin. Haji ƙamshin Turawa, ta faɗi tana gyaɗa kai. Ga kuma zubar ruwa tana juyawa daga wani waje, Amma bata san daga ina ba ne. Kar dai ma ana kallanta, ta tambayi kanta cikin zuciyarta. Kafin ta kai ga amsar tambayar ta, ta hangi wannan bakar jakar ta wannan mutumin da ta so ta masa sata, dan san ba za ta mance da jakar ba. Sannan shine mutumin da ya taimaka mata ta ba wa matar nan magani. Ajidda ta washe baki tana faɗin, "Jaka jin na ce sai na yi wa inna Kyalli sata a cikinki, shine yau ma kika ƙara biyo ni? To bari dai mu ga meye a cikinki." Tana faɗin hakan ta ƙaraso kusa da jakar tana mamakin ganin ta a buɗe. Sai dai ƙarasowar ta kan jakar kenan ta ji an turo ƙofar ɗakin an shigo. Cak ta tsaya ba tare da ta iya jiyowa ba, jikinta sai rawa yake. Ta nemi layar zana da Kyalli ta bata ta rasa. Tana cikin dibi-dibi ta tsinkayo muryar mutumin da ya shigo cikin ɗakin yana faɗin, "Wace ke? Me kike yi a nan?" A slow motion Ajidda ta jiyo. Musaddiq ya ware idanu yana duban yadda ta zaro ƙwayar idanunta. Duk da babu jambakin da jagirar da ta zana wancan lokacin, tsaf ya gane ta, dan ba zai mance wannan ƙwayar idanun nata masu tsananin haske da kyau ba. "You again?" Ya faɗa yana nuna ta. Daidai lokacin aka so taɓa ƙofar ban ɗakin, alamun mutumin da ke ciki zai fito. Ajidda ta rikice, ta rasa wanne za ta yi. Dan tuni Mu'azzam ya fito ɗaure da tawul. Rufin asirin Allah hannunsa na riƙe da ɗan ƙarami yana goge fuskarsa zuwa saman sumarsa. Bai ankare da su ba, balle ya gane da mutane a cikin ɗakin. Da azama Musaddiq ya finciko hannun Ajidda da ta saki baki da hanci tana kallon Mu'azzam, ya tura ta a cikin wardrobe. Ƙarar rufe wardrobe ya sa Mu'azzam ya ɗago da fuskarsa yana duban Musaddiq da ke tsaye a wajen wardrobe ɗin cikin daburcewa. "Kai, kai da waye? Ina wanka kamar na ji murya," Mu'azzam ya faɗa yana ƙarasowa. Musaddiq da gaba ɗaya yake a rikice saboda Ajidda da ke ɓoye a cikin wardrobe ɗin, ya yi saurin girgiza kai yana faɗin, "A'a, ni kaɗai ne, shigowa ta ma kenan. Na zo ne dama in kira ka. Na ga kamar wani mutum ya duro ta katanga, shine na zo in kira ka. Ka yi sauri kar ya ɓace mana." Yadda yake a birkice ya sa Mu'azzam ya zuba masa idanu yana karantarsa. "Musaddiq, kwantar da hankalinka mana." "Wani irin kwantar da hankalina kake faɗi? Ina gaya maka ɓarawo ya kama katanga ya durgo, kai kuma kana cewa an kwantar da hankalina? Na san kai ɗan sanda ne, shi yasa na zo wajenka direct. Don Allah kai sauri." Ya ƙara shi yana janyo hannun Mu'azzam ɗin suka nufi ƙofa. "Tsaya Musaddiq, ina buƙatar in sa kaya." Sai a sannan Musaddiq ɗin ya tuna ashe towel ne kawai a jikin Mu'azzam. Mu'azzam ya ɗan girgiza kai yana ƙoƙarin nufar wardrobe. "Oh shit, kar ya ganta," Musaddiq ya faɗa a cikin zuciyarsa. Kafin Mu'azzam ya buɗe wardrobe ɗin da Ajidda ke leƙensa ta ɗan tsagar da bai gama rufewa ba. Ta sadakar kawai ya kama ta, don har ta toshe bakinta ta rintse idanunta, tana jiran mai afkuwa ta afku. Amma kwatsam Musaddiq ya ƙaraso ya damƙe hannunsa, ya hana shi ya buɗe wardrobe ɗin. Lokaci guda kuma yana faɗin, "Dan Allah ka zo mu je kar ya gudu. Zo ka gan shi ta window." Ya ƙarasa da Mu'azzam ɗin ta window yana ɗaga labule, sai nuna masa waje yake. "Kaga, kaga, duba ta can ka gani." Mu'azzam ya kuma girgiza kai cike da ƙosawa. Sannan ya ce, "Musaddiq, ba zan iya ganin komai a haka ba." "Okay, to tsaya, mu je waje ka gani." Tab. Gaskiya wannan Ajidda, wannan Ajidde, an yi ‘'yar banzar ‘ya. Kai, lallai ma Musaddiq ɗin nan. Yo ga ɓarawo na a cikin ɗaki, ai dama da ya dirgo katangar ɗaki ya faɗo, ka ce da Mu'azzam ya je waje ya duba shi? Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.